نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi, yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, kissar Annabi Musa alaihi salam da Al-Khadir alaihi salam. A gabanin mu shiga karatun ayoyin da za mu fassara bi iznillahi ta'ala, akwai ɗan tambayoyi kaɗan da za mu ansa. Da farko ina jan hankalin waɗanda su rubuto tambaya, a ɗan rubuto ta a taƙaice, ka rubuto pamphlet, ka rubuto doguwar tambaya wacce kafin ma a gama karanta ta sai an ɗau lokaci mai tsawo. Ka takaita buƙatar ka ko tambayar ka kawai a cikin 'yan saɗurra. Sannan abu na biyu, ya kamata ya zama na tambaya cewa rubutu ne wanda yake mai karantuwa. Idan rubutunka baya karantuwa, to ka ba wani ya rubuta maka, dan kada ka kawo tambaya kuma ka ji shiru ba ansa ba, ka zaci ko wani abu ne ya hana ansa, illa kuma rashin kyan rubutun ne. To wannan yana tambaya ne yake cewa an haɗa sallar Maghrib da ta isha'i, wato jam'i, sai wasu daga cikin waɗanda aka yi sallolin jam'in tare da su sai kuma suka sake dawowa suka buɗe masallaci suka yi sallar tarawihi tare da shafa'i da wutiri a cikin wannan masallacin. To yin haka daidai ne? Akwai wasu waɗanda suke sharɗanta cewa da zarar aka haɗa salloli guda biyu a lokacin guda ɗaya daga cikinsu, saboda wani uzuri na ruwan sama ko iska ko duhu ko tsoro ko wani abu daga cikin dalilai waɗanda suke ba da dama a yi wannan haɗin, to da zarar aka gama kowa ya kama gabansa, kada a zauna a cikin masallaci. Akwai wanda suke kawo wannan sharaɗin, amma wannan sharaɗin gairu warid, baya da wani dalili da yake nuna cewa sharaɗi ne sai wato in aka gama kowa sai ya fita. Na'am, za a iya samun wanda zai fita, za a iya samun kuma wanda zai zauna. Ba za a ce idan za ka zauna ba to shi kenan ba za ka shiga a yi sallar da kai ba, sai wanda idan an gama zai tafi shi kaɗai ne za a haɗa sallar da shi. Tunda abin da ake tunani shine samarwa da masallata wani rangwame, wani sauƙi. Yayin da aka ce kowace sallah a lokacin za a yi ta a daidai lokacinta da aka saba yi, ta yadda cewa in aka gama sallar magrib misali sai kowa ya koma gidansa, sannan a dawo a sake shiga sallar isha'i idan lokacinta ya yi, ana ga akwai matsawa, akwai takuruwa a cikin yin haka. To sai shari'a ta ba da dama cewa kuna iya haɗawa saboda wannan uzurin, ta yadda ba za a tilasta wa mutane su yi tafiya biyu ba a lokacin da yake da matsala, za a samu mashakka a cikinsa. To wannan shine hikimar da ta sa shari'a ta ba da wannan damar. Su haka idan ku duka daman a masallacin kuke gaba ɗaya, ba wanda zai fita, kun san da haka. Misali wani haɗuwa ce kuke yi ko kuna mitin, kuma a cikin ku liman yake, kuma ba wani wanda yake zuwa sallah daga waje a wannan masallacin sai iya ku ya ku, kuma kun san ba za ku fita ba, to kowace sallah sai ku yi ta a lokacin ta, domin uzurin da zai sa ku haɗa sallar yanzu babu shi a kanku. Amma idan ya kasance akwai waɗanda suke daga waje za su zo, Kuma in an gama wasu za su tafi, to ana da damar wannan masallacin in haɗa sallah, ko da kuwa wasu za su wanzu a masallacin ba tare da sun fita ba. Waɗannan masu wanzuwar ba za su hana a haɗa sallar ba, kuma ba za zaman su a masallacin ba zai hana su bin wannan sallar da za a haɗa ba. Tunda dai shi liman sau ɗaya zai jawo mutane sallah, ba zai zauna ya ja ma waɗannan kuma sannan waɗancan su ma in tasu lokacin, in nasu lokacin yayi ya tsaya ya ja su sallah ba. Saboda haka ba sharaɗi ba ne dan an yi sallar, an haɗa sallah a masallaci saboda ruwa ko hadari ko wani abu, kuma ba za a yi sallar tarawih a ciki ba. An ba wa duk waɗanda suke da damar tafiya su tafi, an sauƙaƙe musu kuma sun samu sallar jami'i, sun samu sallah tare da liman ba tare da kuma an takura musu cewa sai sun je su sake dawowa ba. Wannan kuma baya hana cewa idan waɗanda za su yi sallar qiyamul layli a gurin suna nan, za su yi sallar su, yi sallar su, wannan babu komai a ciki. Wannan kuma cewa yake yi wa meye hukuncin isar da wato murya da ladan yake yi, wato abinda muke cewa zakara a sallah. Shi ya ga masallatai, a masallacin Annabi da masallacin harami da ana yi, mu kuma a nan Najeriya ba ma yi. To na farko dai na san watakila yana sane da cewa ita shari'a ba tana duba abin da ake a Makka da Madina bane ko masallacin Makka da Madina bane. Ba wannan ne mizani a shari'a ba. Mizani a shari'a shine abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na Alqur'ani da Sunna, sai kuma abin da ya tabbata na ijma'in malamai. Abinda duk yake ba wannan ba to sai ya samu goyon bayan waɗannan zai zama hujja. Saboda haka dan an yi wani abu, dan limamin Madina ko limamin Makka yayi wani abu, wannan ba shi yake nuna wato shi yake nuna halacci ko shar'ancin ko hujjar wannan abun ba. Zai iya yin wannan abu kuma a zo a gyara masa, shi da kansa watakila ma zai iya gane cewa kuskure yayi. Don haka zamantowarsa limamin harami ko limamin Makka a Madina, wannan ba shi yake nuna cewa ya baya kuskure ba, kuma duk abin da yayi shari'a ce. Akwai lokutan da aka jima dukkan wata mi'izana da ka sani gurin kiran sallah, wannan doguwar hasumiya da ka sani a cikin masallatan nan guda biyu tana da ladanin ta da yake kiran sallah. Saboda in lokacin kiran sallah ya duk gaba ɗaya lokaci ɗaya za su yi cara, da babban ladanin ya fara sauran duk za su ansa. Saboda a lokaci guda a masallacin ka samu akwai ladanai 10 ko sama da haka, kuma suna kiran sallah a lokaci ɗaya. Daga baya aka kashe wannan, da ana yi da hujja ce da shi ke nan duk masallatanmu sai a ce a ci gaba da yin wannan. Su da kansu daga baya suka daina. Da can a masallacin harami na Makka kowace mazhaba tana da limaminta. Hanabila za su zo da limamin su ya ja su sallah, idan ya gama sai yan Shafi'iya su zo da nasu su ma ya ja su sallah, idan ya gama sai yan Malikiya su zo su ma da nasu limamin ya ja su sallah, idan ya gama sai yan Hanafiya su ma su zo da nasu limamin ya ja su sallah. Saboda haka ana jam'i wajen guda huɗu a kowace sallah, kowane liman, kowace mazhaba da limaminta, kowaɗanne 'ya'yan mazhaba da wanda za su bi sallah. Zuwan Sarki Abdulaziz shi ya kashe wannan bid'a, aka ɗayanta limanci ta yadda in aka yi sallah shi kenan an yi sallah, kowace mazhaba kake kawai ka zo ka bi. Kaga a harami ake yin wannan da sai ya zama hujja ce duniyar musulmi a riƙa yin haka a lokacin. So ba wai dan an yi abu a cikin masallaci mai alfarma na Makka ko Madina shi kenan ya zama hujja ba, sai in ya samu goyon bayan Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai sanda ake yin wuturi biyu, ko mu mun riski wannan lokacin da ake yin wuturi biyu a haramaini. In aka yi sallar tarawihi aka yi mata wuturi, in aka zo sallar tahajjud za a sake yin wuturi. Lokaci ɗaya malamai suka tsaya suka ga cewa wannan fa ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam karara, la wutrani fi laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Suka zo suka kashe abin, aka dawo wuturi ɗaya ake yi. In dai aka ce asharul awakhir sun shigo za su yi tahajjudi, to in suka yi ashan ba za su yi wuturi ba, sai su bari sai sun yi tahajjudi. To irin wannan yana faruwa, saboda haka ba hujja bace. Kuma in ka je yanzu haka shi kansa wannan tabligh din zaka ga haramai din ne kawai ake, sauran masallatai duka ba sa yi.
Inda a cewar abu ne sunna ce muttaba'a, ya kamata su ma masallatan garin duk su riƙa yi. Saboda haka shi wannan tabligi ya zama kamar wani abu ne na al'ada al'ada, sannan kuma wani mukami ne. Yanzu shi wannan da ka ga yana zakara din, gurin babansa ya gada, babansa gurin kakansa ya gada, shi ma ɗansa yana na yana jira in ya mutu ya gaje shi. Saboda haka sai ka samu har rigima ake akan wannan. To yau lokaci ɗaya zo a ce da an dakatar da su da albashinsu da komai, watakila ma har gidaje ake raba musu, suna da albashinsu da dukkan wani abin da ake musu na tagomashi. To kaga babban wani abu ne na samu, aka zo aka ce an kashe shi, to za a yi rigima ba kankanuwa ba. Amma dai wannan ba shi ne hujja ba, kuma ba shi ake dubawa ba. A wannan shi kuma yana tambaya, yake cewa me hukuncin sallan wanda yake bin sallah daga nesa, wato baya ƙarasa masallaci kenan, wanda bai shiga sahu aka yi sallah da shi ba, ya bi sallah daga nesa, sawa'un ya shigo masallacin ko bai shigo masallacin ba, ba shi da sallah. Ba wai sai yana nesa ba, ko da ya shigo harabar masallacin amma bai shiga cikin ƙwaryar masallacin ba, tare da cewa akwai guri, akwai sahu bai cika ba, sai ya tsaya can gefe guda yana bin liman, to wani sallar babu ita. Ballantana kuma ya tsaya ƙofar gidansa ko ƙofar shagonsa yana bin sallah, to wannan ba shi da sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la salata li munfaridin khalfa as-saff illa fi as-saff. Babu sallah ga wanda ya ware shi kadai a bayan sahu sai ya shiga sahu. Kaga koda ya shigo cikin ƙwaryar masallaci kamar nan ɗin nan, ce akwai sahu biyar ne za su yi sallah, sai wani ya tsaya can baya gashi a cikin ƙwaryar masallaci amma kuma bai shigo sahu ba, to ba shi da sallah, saboda ya gaskata a kansa cewa munfaridun ne khalfas safi, ya kadaita shi kadai a bayan sahu. Illa sai idan sahu ne ya cika ya tashi wani sahu shi kuma, to wannan shi kadai ma sahu ne. Idan a ce sahu ya cika sai ya zo babu inda zai shiga sahu da yake gabansa, sai ya fara wani sabon sahu, wannan ba shi da matsala, shi ne sahun. Kowa ya zo dole ya haɗu da shi. Idan da wani zai zo can ya tsaya a gefe bai haɗu da wannan ƙwaya ɗayan ba, to shi ne ba shi da sallar. Amma shi wannan ƙwaya ɗayan da ya zo ya kafa sahu bayan sahu ya cika, to wannan yana da sallah. Hadisin da yake cewa idan ka zo ka samu sahu ya cika ka jawo wani ku haɗu ku zama sahu, wannan bai inganta ba. Saboda ka kuskura ka jawo wani, kai kuma in an ja ka kakkaba da kai. To sai kuma yake sake tambaya, wannan rubutun nashi baya da kyau. A yake tambaya kuma cewa to aka yi sallah aka samu kabli ko ba'adi, ba a ankara ba, sai bayan an gama sallah liman ma yayi magana, ma mu sun yi magana, aka gane an yi ba an samu sahau. To shine yake tambayar cewa yaya za a yi a gyara wannan sallar, dan wani ya ce musu ba ta gyaru ba. Ya ba za ta gyaru ba idan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gyaru, an kuma samu irin wannan ta gyaru, to kuma ta wane ne ba za ta gyaru ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar ko da asar, ya raka'a biyu, yana san ya gama sai ya sallama. Sai wani ana kiransa Zul Yadayn, sai ya ce ya Rasulullahi, a qusiratis salat am nasita, sallar ce ta koma ƙasar ko mantawa kai? Annabi ya ce kullu zalika lam yakun. Ni dai ban san haka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ni dai ban san an yi kasarun sallah ba, kuma ban san na manta ba. Sannan ya dubi a sahabbai su Abubakar da Umar duk suna cikin sahu, ba su yi magana ba. Ya ce a sadaka Zulyadain, Zulyadain gaskiya faɗa? Sahabbai suka ce na'am, eh gaskiya ya faɗa. Raka'a biyu muka yi. Annabi ya ƙara kawo raka'o'i biyu, aka yi sujjada ba'di. To kaga a nan an yi maganganu, Zulyadain ya yi magana, annabi ya yi magana, sahabbai sun yi magana. Duk da haka kuma aka tashi aka kawo raka'a biyu, aka cika she sallah, sannan kuma aka yi sujjada ba'di. Saboda Saboda haka dan an yi magana ana zaton sallah ta ƙare, sai kuma yau aka gane cewa bata ƙare ba, to wannan babu komai a ciki, sallah za ta gyaru. To wannan shi ba tambayar sa irin ta wancan ne, cewa suna da masallaci. Aha, abin da yake cewa ce suna da masallaci a unguwarsu, amma sai kaga suna yin sallah a inda suke a ƙofar gidansu ba tare da limaminsu. Wato suna da akwai masallaci a unguwar, amma kuma ba sa ƙara sa masallacin, sai su yi daba a ƙofar gidansu, sai su yi sallah da limaminsu. To shine yake cewa wannan abin da suke yi daidai ne? Ba daidai ba ne. Idan akwai masallaci, ba daidai ba ne ku ware ƙofar gida kuna sallar, sai ku tafi ku cika masallaci. Saboda inda a ce haka za a yi, to kowa ƙofar gidansa sai mai da ita masallaci, shikenan masallacin da aka gina ya zama kango. In kana da ƙofar gida, wani ma yana da ƙofar gida. In kana da abokai, wasu ma suna da abokai, kowa sai ya haɗu da abokansa, shikenan kaga an kashe masallatai kenan. An yi su don a raya su, wannan kuma ya zama sanadiyar kashe su. Saboda haka ba daidai ba ne. Matukar akwai masallaci, to ya kamata a je a cika masallaci. In yayi kaɗan, ku har haɗa kuɗi, ku ƙara faɗaɗa shi, ko ku sayi filin da ya fi wannan girma ku buɗa shi, ko ku nemo wani wanda zai taimaka muku sake gina muku wanda ya fi wanda kuke da shi girma. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Sai dai matsalar su ta sha bamban da ta farko, wanda zai bi sallah daga ƙofar gidansa. Waɗannan ba a cewa sallar su ba ta yi ba, sallar su ta yi, amma kuma sun yi abin da ba shi ya dace a shari'ance ba. Sallar su ta yi, amma warewa su riƙa yin nasu limancin su kaɗai a ƙofar gidansu tare da cewa ga masallaci kusa da su, wannan kuskure ne. To sai wannan shi kuma da yake tambaya akan cewa su ma'aikata ne, suna da union, wato suna da ƙungiya ta ma'aikata, sai shugabanninsu suka zartar da cewa duk wani wata kowa zai ba da kuɗi, wai da manufar cewa idan wani aka yi masa haihuwa ko aka yi masa rasuwa za a iba daga shi wannan kuɗin a taimaka. Sai wasu suke cewa to akwai wanda shi a shekarar ba za a yi masa haihuwa ɗin ba, kuma ba lallai a yi mutuwar ba, to shi ya ta ina zai samu tallafin wannan kuɗin kenan? To sai aka ce ai kawai an zartar. Saboda haka mutum ko ya ki ko ya so, dole yana cikin wannan asusu. Wannan ba daidai ba ne a shari'ance. A shari'ance bai dace a ci dukiyar kowa ba sai da tibun nafs, sai da yardarsa da amincewarsa. Dukiyar musulmi al'aslu fiha al-hurma, asali ga dukiyar kowane musulmi shine ka a taba masa kayansa. Dukiya ce mai alfarma, mai daraja, sai idan shi ya ɗauka ya bayar. Idan ba da san shi ya ɗauka ya bayar ba aka kwata, to wannan yana cikin albatil. Da Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To bil batil ɗin nan dukkan wani abin da ba haƙƙi ba, idan ka ɗauka ka ci daga dukiyar wani musulmi, to ka ci ta ne bil batil. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna dima'akum wa aradakum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha. Ce da jininku da mutuncinku da dukiyoyinku haramun ne a kanku kamar yadda wannan ranar taku take da alfarma. Saboda haka dukiyar mutum haramun ne wani ya taba, kamar yadda ba zai zama masa da jini ba, kamar yadda bai halatta ya taba mutuncinsa ba. Saboda haka al'aslu fi malil lisanin muslim shine alhurma, sai idan shi ya yarda. Saboda haka wannan asusu, idan mutum shi ya ga dama ya ce zan riƙa ba da taimako, zan riƙa ba da taimako, shi ma irin wannan taimakon bai kamata a ce an ƙayyade shi an ce dole ka ba da kaza ba. Kowa ya riƙa ba da abin da ya yi alkawarin zai riƙa bayarwa. In aka tara, wanda yake da buƙata a taimaka masa a ciki, to wannan shi kenan. Amma a ce an tilasta shi dole ya ba da wannan kuɗin, idan bukatarsa ta tashi a taimaka masa, in ba shi da buƙata kuma shi kenan kuɗinsa ya mula. Wannan bai dace ba. Wannan yana kama da caca, yana kama da caca. Saboda haka ba daidai ba ne idan har waɗanda suke waɗannan su waɗannan ma'aikata musulmi ne ko shugabannin musulmi ne, to ya kamata su san cewa abin da suke ya saba wa shari'ar musulunci. Kuma duk wani wanda aka karɓi kuɗinsa a bayar masa da kayansa, sai dai in shi ya yarda cewa Ya sanya wannan kuɗin gashi nan fi sabilillahi, duk wanda taimakon sa ya tashi ana buƙatar taimako a taimaka masa. Wannan shi kenan ya ba da dukiyarsa, sai a yi masa addu'a Allah ya biya shi. To sannan ya tambayar maganar sun sayi wake, sun aje shi wata biyu ko wata biyu da suka wuce suka aje shi, yanzu sun fitar da shi domin su ci riba. Yin haka haramun ne? Wato sun sayi wake sun aje, yanzu sun fito da shi don su sayar. A duk abincin da ka saye shi a lokacin da yake baja-baja, sayan ka da shi ba zai sa a kuntatu ba, to wani baya cikin ihtikar. Ko abin ya kasance ba abinci ba ne laruri, sai ka saye shi, kuma sai sayan ka ɗin da shi ba zai matsa wa mutane ba, ba zai ɗaga farashinsa ba don kai ka saya, to wannan baya cikin abin da aka hana. Abin da aka hana shine ka sayi abinci a lokacin da ake wahalarsa, kai kuma ka ɓoye, don idan na kowa ya ƙare kai ka fito da naka ka karɓi kuɗi mai yawa a kansa, to wannan haramun ne. Annabi yana cewa la yahtakiru illa khati'un, hadisi ne sahihi a cikin sahih Muslim. Babu wanda yake ɓoye abinci sai mai kuskuren ganganci, sai mai ganganci. Ganganci ne kake yi na addinin ka sayan abinci lokacin da ake bukatarsa ka ɓoye, kuma ba abinci ba. Wasu malamai sun ce dukkan wani abu mai amfani da al'umma take bukatarsa, idan kasancewa in ka saye shi ka ɓoye zai yi wahala, to haramun ne ka saye shi ko da ba abinci ba ne. Wato a ce ana wahalar fetur sai ka sayi fetur ka ɓoye saboda ya zama na kowa a gurinka zai zo yana saya, to wannan ka shiga cikin ka ɗauka sai abinci. Wasu malamai suna ga dukkan wani abu mai amfani da al'umma take da bukatarsa, in har za ka saye shi ka ɓoye, kuma ɓoyewar taka za ta jawo wahalarsa, to haramun ne ka saye shi. Amma idan akwai abu baja-baja, misali an yi noma, an noma barkono misali ko albasa, ga ta nan baja-baja, masu ita ma suna son su samu masu sayan. Idan irin masu saya da yawa wanda za su aje babu su ma, ƙarshen abin da suka noma ma zai iya lalacewa, ko kuma ya zama ba su samu abin da suke so samu akan kari ba, to wannan babu komai a ciki. Saboda haka ɗayan biyu ne, ko dai abu yana wahala ka saya ka ɓoye don ka sa mutane cikin matsuwa, kai kuma ka ci riba kazamtacciya, ko kuma abu akwai shi amma ka saye shi don kowa ya dawo gurin ka zai saya, kai kuma ka sa farashi yadda kake so, wannan duk haramun ne. Sai wanda yake cewa a mai hukuncin bashin banki saboda rashin albashi ko rashin lafiya, duk da ya san akwai riba a ciki amma ba yadda ya iya. To al'asulu dai ta riba haramun ce. Wannan shine da wani abin da kowane musulmi ya san wannan abu ne wanda yana cikin daruriyat, kowa ya san cewa haramun ne, riba haramun ce. Alqur'ani kafa ne ya haramta riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haka nan Allah ce innamal bai'u innamal alladhina qalu innamal bai'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Kanassoshi na alqur'ani sun fito karar sun haramta riba, saboda haka babu wani wanda yake musulmi ne kuma bai san haramcin riba ba. Kuma ita riba ba karama ba babba, duk riba riba ce. Da wanda ya ci bashin miliyoyi da wanda ya ci bashin yan dubunnai duk ɗaya suke. Inda akwai riba to duk riba ce. Dan wani zai ce maka an bashi bashi amma in riba kaɗan kaɗan ce a ciki. Akwai wanda za su yi fatawa su ce ana ɗan bada amma yan riba ɗan kaɗan ake karɓa, to wannan kaɗan ɗin haramun ce. Waɗanda suke masu karkatacciyar fahimta su ne suka halatta a ba da riba kaɗan, saboda wai Allah ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba linkin ba linkin. Suka ce in dai ba linkin ba linkin bane ba matsala. Wanda wannan kuma sifa ce wadda ba ta da mafhumi, ta fito ne kawai li bayanin waqi'i, saboda haka ake yi a lokacin tun yana cin riba ninkin ba ninkin. Allah ce to ku daina cin riban da ninkin ba ninkin, ba wai yana nufin cewa ita kaɗai ta haramta ba.
Allah cewa ya wazaru ma baqiya min riba, duk kankantarsa ma baqiya min riba, kaga ma baqiya ba sai bai yawa ba, ko mun kankantarsa. Saboda haka ita riba haramun ce qat'an, wanda duk wani musulmi ya san da wannan. Akwai larurar da za ta halatta maka riba, ka ci riba. Na'am, dukkan larura takan halatta abinda aka haramta, amma ya kamata a san haddud darura din, dan yawancin mu ba ma gane me haddud darura. Ba wai kana samu da wahala ba, kana ci da kyar, kana samun abin da kake ci da kyar, ba shine larura ba. Ba wai baka samu abin da za ka yi sabon ɗinki ba ko kai wa yaranka kayan sallah, ba wannan shine larura ba. Abin da ake kira larura shine abin da zai bayu zuwa ga ka rasa ranka, ko wani ya rasa ransa, ko ka rasa wani ɓangare na jikinka, ka rasa wata lafiyarka. To a nan ne ake cewa larura. Abinda in baka yi ba, ko dai ka mutu, ko ka rasa ido, ko ka rasa hannu, ko ka rasa kafa, wato ka zama na ƙasashe a dalilin wannan rashin wannan abu. Amma dan abin da za ka ɗan sha wahala ka murmure daga baya, wannan ba shi ake cewa. Dan wasu sun ɗauka mashakka ita ce larura. Akwai mashakka, akwai wahala. Yanzu misali a ce mutane suna cikin wahala, to wannan ba ita ce larura ba. Amma aka ce ana mutuwa, to wanda duk ya kai ga wannan stage din, to ya kai stage din larura, ko mushi ne a gabansa ya halatta ci. Yadda Allah ya haramta riba, ko haka ya haramta mushi. Saboda haka in ka ce kana cikin larura, to sai ka duba ka ga wacce ce, kana cikin wahala ko kana cikin larura, akwai bambanci. Ba duka wahala bace take larura, ba duka larura wahala ce. Saboda haka idan har wahala ce wacce za ta kai ka ga za ta salwantar da rayuwarka ko ta rayuwar 'ya'yanka, ko ta salwantar da wata gaba ko aikin wata gaba ta jikinka ko ta jikin 'ya'yanka, to wannan larura ce. To a irin wannan an halatta maka. A jiyan nan mun yi magana cewa mutumin da ya shigo gari da yunwa ya nemi a bashi abinci aka hana shi, ya halatta ya je gidan mai abinci ta zuba masa, in ya so in ya ci ya gudu, daga baya ya dawo ya biya su, daga baya ya dawo ya biya su. Mun yi wannan magana, kada a tsaya a kan ya gudu din kuma shi kenan a tsaya a nan. In ka gudu ka samu kuɗin ka dawo ka biya. To kaga wannan larura ce kuma ta halatta masa ya ci abin da ba nashi ba. To wannan ita ce larura. Saboda haka yanayin da ake ciki, idan har mutum ya kai wannan matsayin, shi ya dai san halin da yake ciki, wahala ce kawai yake ciki, ko ya kai matsayin da za a kira abin larura, shikenan. Akwai wanda zai ce shi gidan haya yake ko da yaushe, amma ba zai iya mallaka gidansa ba sai ya ci riba, sai ya ci bashi na riba. In ba haka ba to sai zai rayu ba ya da gida. To waye ce dole kowa ya zo duniya sai ya mallaki gidansa har sai har kafin ya koma ga Allah? Ba sharadi ba ne. Idan har kana samu kana biya, shi kenan, kai ta addu'a kuma Allah ta'ala ya buɗe maka hanyar da kai ma zaka mallaki naka. Ita matsalar riba, Ubangiji ta'ala yana cire albarkar da take cikin dukiyar riba. Yamhaqullahu riba, Allah ce yana bici, yana cire albarkar da take cikin riba. To duk abin da kuma ka karɓa dan yayi albarka, aka ce maka ba zai yi albarka ba, to ai akwai haɗari. Yanzu kana jin baka da albashi, ka karɓi riba, ka karɓi kuɗin riba, ka ciyo su waɗannan kuma da zaka ciyo bashin su, in mutuwa za ka yi sai ka biya su. Ba waɗanda su ɗaga maka ƙafa ba ne su ce ai kana cikin matsala, ba za su ƙyale ka, za su iya ɗaure ka akan wannan kuɗin. To yanzu daga rashin albashi ka koma yanzu gaba ɗaya ka rasa ‘yancinka, kana kulle a cikin kurkuku. Abinda duk ka samu duk ya lalace, abinda da kake ɗan ji da shi, watakila kana da ɗan babur ɗinka da kake hawa, ka zo ka rasa shi a dalilin wannan, kuma kuɗin ya ƙi biyuwa, saboda yawanci irin wannan kuɗin riba hawa-hawa yake yi kullum, ba tsayawa yake a wani matsayi ɗaya ba, hawa-hawa yake ta yi, shi ne azafan mudha'afa ɗin. Saboda haka mutane a ji tsoron Allah, a sani cewa idan mutum ya ji tsoron Allah ya mai da al'amarin shi ga Allah, dukkan wani abu mai matsatsi to yana da akwai lokacin da za a samu sauƙinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Muna karanta wannan ayar amma kamar wani lokaci ba ma jin ta a jikinmu, ko kuma kamar ana karanta mana amma ba ma ɗaukan da gaske ne. Wa man yattaqillaha shine sharadin. Taqwa shine ka ji tsoron Allah ta hanyar yin abin da ya ce da barin abin da ya hana, shine taqwa. Wanda duk ya samu wannan takwar a tare da shi, yaj'al lahu makhrajan, Zai sanya masa mafita. Makhrajan anan makhraj nakira ce fi siyaq ash-shart, wan nakiratu fi siyaq ash-shart tufidu al-umum. Wato dukkan wata matsuwa kowace iri ce, maganinta shine tsoron Allah. Kowace irin matsuwa maganinta shine tsoron Allah. Sawa'u matsuwa ce ta lafiya, matsuwa ce ta tsaro, ta rashin samun kwanciyar hankali, matsuwa ce ta tattalin arziki, matsuwa ce ta zamantakewa, ta kome ta koma mecece. Idan aka sa tsoron Allah a ciki, to sai Ubangiji ta'ala sai sa mutum mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, ya azarta shi ta inda baya tsammani, ta inda baya arzikinsa sai ga arzikinsa ya zo masa ta nan. To inda a ce za mu yi imani da Allah, mu yi imani da wannan ayar yadda ya cancanta mu bawa ya imani da ita, sanya tsoron Allah a cikin zuciyarmu, ko da kuwa mun shiga cikin wata damuwa da matsuwa, to da sai mu za mu riƙa ganin sakamakonta, tunda babu wanda ya kai Allah faɗar gaskiya. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Babu wanda ya fi faɗar gaskiya kamar Allah ta'ala. Abinda Allah ta'ala ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Qul sadaqallah, kace abinda Allah ya faɗa gaskiya ne. A tambaya ta ƙarshe da zamu ansa, ga lokaci ya tafi. Wani yake cewa shi ma'aikacin asibiti ne, kuma an kai masa wani mara lafiya, ya sa shi ya yi admitin ɗinsa, amma kuma sai ƙi kula da shi, baya zuwa ya duba shi, ba wai don wata larura ba, a saboda tsabar sakaci da rashin ɗaukan aikinsa da muhimmanci, har mutumin nan ya mutu. To abin ya dame shi, ya dai yi kafara ta kwana 60, ya ma bar aikin asibitin saboda damuwa. Ya yi kafara ta azumin wata biyu, ya sa kafara kwana 60. Kafara ba kwana 60 ba ne, shaharai ne mutatabi'ai ne, azumin watanni guda biyu a jere. Zai iya zama kwana 60, zai iya zama kwana abin 59, zai iya zama watakila ma 58. Saboda haka ba wai sharaɗi ba ne sai ya cika 60. Ana amfani ne da ganin wata, wata wannan da muke lissafin wata, ba lissafin rana ba. Kakka yi lissafin January, February, ba wannan za ka yi ba. Lissafin Muharram, Safar, Rabiul Awwal, wannan za ka yi. Saboda haka da ganin wata ake wannan, ba da lissafin rana ba, shine lissafin miladiya. To yake cewa yayi kafara, amma kuma bai san yan uwansa, su yan uwan wannan mamaci ba, ballantana je ya nemi afuwarsu, ya nemi gafararsu. Amma duk da haka abin yana damunsa, kuma yana ta dai yawaita ayyuka na ƙwarai, yana roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Ce kuma in an ce sai an masa haddi, dole sai an masa haddi, to zai iya kai kanshi inda ake shari'ar musulunci a kashe shi shi ba. To babu shakka kuskure ne ba ƙarami ba, likita ko wanda aka danka masa mara lafiya ya kula da shi, haƙƙin kula da shi yake hannunsa, ya yi sakaci. Duk da an san cewa al'ajalu biyadillah, amma Allah ta'ala ya sanya komai da sababinsa. Wanda za a kashe, wani zai zo ya kashe shi, dama wannan shi ne ajalinsa, shi ne ajalinsa a gurin ahlus sunna. A gurin mu'tazila ne suka ce wannan an kashe shi kafin lokacinsa, amma a gurin ahlus sunna shi ne ajalinsa. Kun ga duk da shi ne ajalinsa, amma dai wannan shi sanadiyar mutuwarsa, don haka ake yi masa kisasi ko kuma ya biya diya. Saboda haka koda da wannan, wajibi ne idan mutum ya zan yana kula da mara lafiya a matsayinsa na likita ko a matsayinsa na nas, wajibi ne ya kula da mara lafiya, ya tsaya kiyaye aikinsa. In cutar ajali ce, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar wannan mara lafiya, shikenan, wannan ba laifinsa ba ne, ba ya yi iya abin da zai iya. Amma idan akwai sakacinsa, to babu shakka in ya bari da gangan bai yi aikin da ya wajabta a kansa ba, to wannan yana da sakaci. Kamar yadda wanda ya kafara, za a tsora masa kafara, za a ɗora masa yin kafara da diya. Diya akila ce take biyan diya, kamar yadda aka sani, ba mutum ne yake biyan diya ba, danginsa gaba ɗaya suke haɗuwa. Duk wanda zai ci gadon shi, to in ya jajibo abin diya, shi ma zai biya. Shi ne a ka'idar musulunci, ba mutum ɗaya shi yake haɗuwa ya bada diya ba. To idan bai san waɗannan mutane ba, bai san abin nan ba, ya kuma damu da abin da ya faru gare shi, kuma yana neman gafara, yana neman Allah ta'ala ya fi masa, muna fatan Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansa ya fi masa.
Kuma masu irin wannan zai zama darasi su ma su kula da cewa duk waɗanda suke ƙarƙashin su ba su da lafiya, suke a hannun su ba su da lafiya, amana ce Ubangiji ta'ala danka musu, kuma Ubangiji ta'ala zai tambaye su dangane da wannan amanar. Za mu ci gaba da karatunmu, sauran tambayoyi kuma sai dai a haƙuri zuwa gobe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To wannan Annabi Musa alaihi salam da ya sa wa Khadir sharadi cewa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra, in na sake maka wata tambaya bayan wannan da na yi maka, to kada ka tafi tare da ni, kuma ka kai matuƙa wajen karɓar hanzari na. Kuma sai gashi sun je alƙarya, sun shiga garin alƙaryar, sun nemi a ciyar da su ba a ciyar da su ba, sun nemi a karɓi bakuncin su ba a karɓi bakuncin su ba. Khadir ya ga garin garin zai faɗi, ya miƙar da shi da hannunsa. Annabi Musa alaihi salam ya ce laushi ita lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama da ka karɓi lada akan wannan. To shine annabi, shine Khadir alaihi salam ya ce hadha firaqu baini wa baini, wannan shine lokacin rabuwata da kai kamar yadda ka sharɗanta da kanka. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, in zan baka labarin fassarar abin da ka kasa jure masa, ka kasa haƙuri a kansa. To shine ci gaba da bashi labarin abubuwa da suka wakana a tafiyarsu, wanda ya gani ya yi mamakin su kuma har yake yi inkarin su. Na farko ce amma safinatu fakanat li masakin ya'maluna fil bahr, amma game da wannan jirgin ruwan to ya kasance na wasu miskinai ne waɗanda suke aiki da shi a cikin teku. Fa aradtu an aibaha, sai dai niyyar in aibanta ta, wato in lalata wannan jirgin ruwa. Wa kana wara'ahum malikun, a gabansu akwai wani sarki ya akhudhu kulla safinatin ghasba, da yake ƙwace dukkan wata jirgin ruwa lafiyayya. Wato wannan shine sababin da yasa Yahuda jirgin ruwa. As-safina, wannan jirgin ruwan da suka shiga, kanat fa kanat li masakin, ta kasance ga wasu miskinai ne. Al-masakin jam'i ne na miskin. Miskin kuma shine wanda yake talaka, ya mallaki wani abu amma bai mallaki abin da zai ishe shi ba a shekara. Wato ya mallaki wani abu, yana da watakila albashi, yana da sana'a, amma da za a tattara abin da yake samu a shekara a kwatanta da abin da kuma yake bukatarsa na shekara, to ba zai ishe shi ba, yana buƙatar tallafi. Saboda haka watakila abin da yake samu, in albashi ne, in ma'aikaci ne, in ɗan kasuwa ne, in aka tattara gaba ɗaya ba zai ci da shi sama da wata 7 ko 8 ba. Zai ciyar da shi sama da rabin shekara, amma ba zai isa shekara ba, watakila wata 10 zai iya cinye wannan kuɗin. To wannan miskini ne. Saboda haka shi miskini ba wai ba shi da sana'a ba, ba wai ba shi da abin yi ba, ba wai kuɗi baya shigo masa ba, a'a, yana da abin da yake yi, yana da income ɗinsa da yake shigo masa, to amma kuma ba zai ishe shi ya riƙe shi tsawon shekara ba. Ya samu fiye da na rabin shekara. Wasu malamai suna bambance shi da fakiri. Fakiri shine abin da yake samu ko rabin shekara ba zai isa ba. Inda za a tattara abin da yake samu a shekarar gaba ɗaya da buƙatarsa ta shekarar, to ba zai biya masa abin nan, ba zai biya masa buƙatar wata 6 ba. To sun ce wannan shine fakiri. Shi miskini ya ɗan fi shi dama dama, shi yana samun fiye da na rabin shekara amma baya cika shekara. To malamai suna cewa idan aka yi kalmar fakiri da miskini aka haɗa su a guri ɗaya, to kowace da ma'anarta. Kamar a ayar zakka, innamas sadaqat lil fuqara'i wal masakin, kaga an haɗa su To kowanne tana da ma'anarta. Fakiri ya fi samun matsala, miskini kuma yana da matsala amma bata kai ta fakiri ba. Amma in aka kawo miskini kawai ba tare da ba ambaci fakiri a gurin ba, kama a ce fa fidyatun ta'amu masakin, kaga ba a ce wal fuqara ba, to fuqara sun shiga min babu aula. Da har zaka ciyar da miskini, to fakiri ai shi ya kamata ka bawa. To saboda haka a nan kun ga masakin ne, Allah ya kira su masakin, wato du'afa ne, ajaza, masu rauni ne. Haka Ubangiji ta'ala ya nuna suna da rauni tattalin arziki, amma kuma in ko kula har suna da jirgin ruwan da suke aiki a cikinsa, suna haya, suna ɗaukan mutane. Saboda haka ta yi miskini ne amma yana da motar hayarsa, yana da tasi ɗinsa, amma yana nan miskini saboda wannan abin da yake tarawa ta hanyar tasi ko ta hanyar hayas ɗinsa ko safarar da yake yi baya isarsa, dole sai yana neman wani tallafi daga gefe kuma. Saboda haka waɗannan miskinai ne suna da jirgin ruwa. Wannan lamun ɗin zama lil masakin az-zahir ta zama lamun tamlik ce, wato jirgin ruwan nasu ne. Don akwai waɗanda suke cewa tana yi jirgin ruwan ma ba nasu ba ne, wato abin nan suke yi, a karɓa suke yi, suna aiki. Me ake ce masa? Ba kabu, to kabu kabu, almuhim dai suna karɓar na wani ne suna aiki, haya suke karɓa. To saboda haka ba nasu ba ne. Amma a zahirin kalmar lamun ɗin nan lamun ce ta tamlik, wato jirgin ruwan nasu ne, le masakin nasu ne. Wasu daga cikin malaman tafsiri an yi ta ƙoƙarin a faɗi su nawa ne, wasu ce su 10 ne, su 8 ne, a ce kuma daga cikin su 5 din nakasassu ne, guda 5 ne masu dan dama dama su suke aikin, nakasassun kuma suna gida suna kai musu abinci. Duk dai da a ƙara nuna maka dai matsalar da suke ciki babbaci. To amma babu wani nasi zahiri da ya fito ya bayyana cewa ga yanayinsu. Alkur'ani da ya ce ne miskine ne, miskini kuma shine wanda yake talaka, abin da yake samu baya isassa. An fahimta? Kawai abin da alkur'ani ya faɗa to sai mu tsaya iya haka. Amma a ce za har wasu har ƙoƙari ma saboda zakakuranci har ƙoƙari aka yi a faɗi ma sunayensu, na ɗaya sunan shi kaza, na biyu sunan shi kaza. To wannan duk kakala ne, baya da wannan nasi. Don haka ba larura ba ne sai mun san wannan. Ya'maluna fil bahri, suna aiki da wannan a cikin ruwa, suna aiki da shi ko dai suna su ko suna ɗaukan haya. Amma a cikin wannan kissa ya nuna haya suke ɗaukan mutane, suna fito da shi ne su ɗauko mutane daga wannan gaba zuwa waccan gaba. Wannan shine aikin da suke yi. Ta yiwu bayan wannan aikin kuma suna amfani da shi wajen su a cikin ruwa ɗin, wannan duk ba zai gagara ba, tunda nasu ne. In sun yi haya kuma za su iya su kama kifi kuma su sayar su abin nan, tunda dai buƙata ce da su. Ya'maluna fil bahri, ya ce fa aradtu an aibaha, sai dai niyyar in lalata jirgin ruwan ta hanyar in fasa shi, in huda shi, in cire allo ɗaya daga cikinsa. Ba wai niyya ta in nutsar da waɗanda suke ciki ba ko in lalata musu abin da suke aiki da shi, a'a. Wa kana wara'ahum malikun, a gabansu akwai wani sarki, a gabansu akwai wani sarki can azzalimi, ya akhudhu kulla safinatin ghasba. Anan an ce wa kana wara'ahum malik, ba a ce maka azzalimi ba, amma abin da yake yi kasan zaka gane azzalimi. Ba a ce wa kana wara'ahum malikun zalimun ba, saboda me? Saboda jumlar ya akhudhu kulla safinatin ghasba ta nuna maka cewa azzalimi. A gaban su akwai wani azzalimin basaraki wanda yana amfani da ƙarfin sarautarsa, idan jirage suka zo wucewa ta gaban tsibirinsa to yakan tsare su, a sa a caje su, a duba su, wacce aka ga lafiyayya ce sai ya ƙwace ta sa ta yi masa aiki, sai ta yi masa ayyukansa. Sai yasa Allah ta'ala ce ghasban, ta hanyar kwaci, ta hanyar kwaci. Inda a ce yana karɓa ne ya biya su su yi abin nan, to ai ba laifi. Idan da zai tare su ya ce ina mai lafiyayyen jirgin ruwa, ga wani aiki a yi mun, a yi masa ya biya su, shikenan babu wani laifi a ciki. To amma kwacewa yake yi. To kaga a nan ya faɗi abubuwa guda biyu waɗanda su ne suka sa annabi, suka sa al-Khadir alayhi salam ya fasa wannan jirgin ruwa. Na farko shine abin almaskana, wato kasancewar wannan jirgin ruwa na waɗannan miskinai ne, suna buƙatar taimako. Wanda yake da wannan Wato matsayi, mutum ne mai rauni, ba shi da ƙarfi, za a fure shi. Ai akwai wasu jiragen a ruwan, ba wai kawai nashi ba ne, kamar yadda hadisin da muka karanta ya nuna cewa akwai ma'abir, akwai jiragen ruwan da suke fito da mutane. To amma sai na waɗannan Yahuda. Wannan shi zai nuna maka cewa Yahuda na waɗannan ne saboda su ba yadda za su iya kwata kansu. Sauran da bai yi musu wannan ba suna yadda za su kwaci kansu, ko akwai sanayya ko a'a, su sun saba da shi sarkin, amma waɗannan ba su da gata, na haka yana iya kwaci jirginsu. To wannan shine abu na farko. Na biyu, bayan kasancewa miskinai ne suna buƙatar taimako, sai kasancewa kuma ga sarki da zai ƙwace musu jirgin ruwansu. Wannan su dalilai guda biyu su ya faɗa a matsayin dalilinsa. Sai ya fara gabatar da maskana, shi fakanat li masakin, sai da ya fara gabatar da bayanin yanayin waɗannan masu jirgin ruwan dan shi ya fuskanci girman buƙatar a yi musu wannan taimakon. Ba mutane ba ne waɗanda suna da ƙarfin da za su ƙwaci kansu, a'a, masakin ne. Gabansu kuma akwai azzalumin sarki wanda ya akhudhu kulla safinatin salihatin, ya akhudhu kulla safinatin saliha. Akwai wanda yake karantawa da wannan saliha, kamar Ubay an ce yana karanta Ka'ab ibn Ubay ibn Ka'ab da Abdullahi dan Abbas, da cewa Ubay ibn Ka'ab da shi aka tara mushafi. Da a ce yana karantawa ne a matsayin Qur'ani, to da ka gan shi a cikin mushafi, tunda da shi aka tara mushafi. Haka yana faɗar wannan ne a matsayin fassara, yana faɗar wannan ne a matsayin fassara. Ya akhudhu kulla safinatin ay salihatin, yana karɓar kowane jirgin, yana karɓe kowane jirgin ruwa lafiyayye, ba kowanne yake karɓa ba. To saboda haka ya ji tsoron kada wannan jirgin ruwan nasu ya faɗa hannun azzalumai, shi yasa ya fasa shi dan su samu su kuɓuta. Don haka yanzu ya gaya masa dalilin da yasa ya yi wannan. Kuma Alkur'ani bai gaya mana sun wuce ta gaban jirgin ruwan an musu caji ba, an musu caji ba, wannan duk an daɗe mana bayanansu, amma kai ka iya cikewa da kwakwalwarka, tunda har yayi haka kuma wara'ahum a gaba akwai wannan. Saboda haka su sun zo an ga jirgin ruwan su a fashe, an ce kai wannan lalace ki su wuce. Saboda haka Alkur'ani ba sai ya maka wannan bayanin ba. Wannan zai nuna maka haƙuri akan duk abin da zaka fuskanta na wahala. Kakka kalle shi a matsayin Ubangiji ta'ala yana wahala kai, baka san menene a gaba ba. Tana yiwa wannan wahalar da kake ciki sanadiya ce ta samun wani abu da Allah Ubangiji ta'ala ya shirya maka idan ka yi haƙuri. Allah ta'ala yana cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yana yiwa ku so abu amma sharri ne gare ku, yana yiwa ku ki abu kuma alkhairi ne gare ku. Saboda ka za ku iya kin abu kuma ya zan alkhairi gare ku. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. A zahirin wannan aiki, a zahiri sharri ne, a huza maka abin da kake samun abincinka, a lalata maka shi, ai ba alheri ba ne. To amma kuma a can gaba Ubangiji ta'ala ya shirya cewa wannan abin alheri ne gare su. Za ka kakka shiga cikin damuwa ka ɗauka Ubangiji ta'ala ya tsane ka ne ya jefa ka cikin wannan damuwa. In ka yi haƙuri ka jure, za ka ga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya baka mummunan gwaggwaɓan sakamako akan wannan. To wannan Annabi Musa alaihi salam ya gamsu, wannan zahirinsa ba ɓanna ba ce. Za mu zo mu yi bayani a nan gaba akan wannan gabar, tunda wasu suna cewa Annabi Al-Khadir alaihi salam ya yi abubuwan da ya yi saboda kawai ya shi yana da ilimin baɗini, shi kuma ilimin baɗini ya saba wa ilimin shari'a. Shi yana da ilmul haƙiƙati, shi kuma Annabi Musa yana da ilmul shari'ati. Saboda haka ya yi aiki da ilmul haƙiƙati ne, ilmul haƙiƙati kuma yana saba wa shari'a. To za mu zo mu yi bayani a nan gaba in muka zo rusa wannan mummunar aƙidar da ake fakewa da wannan kissa a ƙarƙashinta ake cusa ta, za mu ga cewa wannan abu da ya bai saba wa shari'a ba, daidai yake da shari'a. Shi yasa ma Annabi Musa ya gamsu. Inda ya saba shari'a, Annabi Musa zai ce a wanda ya saba shari'a, ni kuma Allah ta'ala ya ce fa khudha bi quwwa, ka riƙe shari'ar da muka baka da ƙarfi, ya zan khudhu ma atainakum bi quwwa, ya zan saki? Da ba zai saki ba, amma ya gamsu. Saboda haka sai aka wuce ta gaba, ya ce wa ammal gulamu.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Allah ya ce wa ammal gulamu, amma dangane da wannan yaron, fa kana abawahu mu'minaini, to iyayensa biyu sun kasance mu'minai ne, fa khashina an yurhiqahuma, sai muka ji tsoron kada ya tursasa su tughyanan wa kufra, su fada cikin shigi da kafirci. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, sai muka nufi ubangijinsu ya canza musu wanda ya fi shi tsarki, wa aqraba ruhuma, ya fi shi kusa da sada zumunci. Wannan shi kuma shine hujjarsa ko fassarar abin da ya faru tsakaninsa da yaron nan da ya murɗe wuya, yanka shi, ya murɗe masa wuya, ya tsige masa wuya. Allah ya ce wa ammal gulamu fa kana abawahu, abawahu ana nufin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Anan akwai taglib, wato akwai taklif wanda shine rinjayar da janibin uba akan janibin uwa. Aka ce abawahu ana nufin al'abu wal ummu. A mushafin Ubay da qirar Ibn Abbas, wa amma al-ghulamu fa kana kafiran wa kana abawahu mu'minain. To wa kana kafiran ɗin nan tafsiri ne da ya gabata a baya, mun faɗe shi a lokacin da muka zo kissar, cewa kana kafiran zarifan, ko qad tubi'a yawma tubi'a kafiran, ko qad tubi'a yawma khuliqa kafiran. Tun lokacin da aka halicce shi, an halicce shi da zuciya ta kafirci. Saboda haka nan kafiran ana nufin an halicce shi da zuciya irin ta kafirci, ke kasassan zuciya, busasshen zuciya, zuciyar da babu amana, babu tausayi, babu tsoron Allah a ciki. Wannan ko da ba a sarraha kalmar kafiran ba, to za a fahimci cewa akwai ta a cikin qira'a saba'a din ma, ko da babu ita a karance. Shi yasa a wasu guraren aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasanta cewa kafirin ne. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan akan cewa balagagge ne, tunda inda ba balagagge ba ne ba za a sifanta shi da kafirci ba, tunda kafirci da imani sifa ce da ake sifanta wanda yake baligi. Wanda yake baligi shi ake sifanta shi da kafiri ne ko mumini ne. Amma wanda yake yaro to shi sai dai a sifanta shi da abin da za a sifanta shi ta ba'al li abawaihi bitabaiya. Idan iyayensa muminai ne, a ɗauka muminai ne saboda ɗan muminai, ɗan musulmi ne. Idan iyayensa kafirai ne, a ɗauka ɗan kafirai ne kawai. To amma shi wannan ai iyayensa muminai ne, kaga idan har zai koma ya bi iyayensa ne, kaga ya kamata ya bi su a matsayin su, shi ma mumini ne. To sifanta shi da kafiri suka ce wannan yana nuna babba ne, ya kai matsayin da za a iya sifanta shi da kafiri. To amma jumhur sun tafi akan cewa yaro ne ƙarami, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sifanta shi da wannan, an yi sifanta shi da gulam ne na farko saboda bi itibari ma sai siru abin nan, an sifanta shi da gulam don wannan ita ce sifa ta hakika ta shi. Shi yasa ya zo cewa yal'abu ma'al gulman, ma'al gilman, yana wasa cikin yara. Sannan kuma hadisin da ya ce tubi'a amma al-gulam fa tubi'a yawma tubi'a kafiran, yana nuna cewa yaro ne amma kuma tun farkon halittarsa Ubangiji ta'ala ya halicce shi bisa ga wannan. Shi yasa Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin sharhin da yawa talhisin da yawa Muslim yake fassara wannan tubi'a yawma tubi'a kafiran, ya ce khuliqa qalbuhu ala sifati qalbi al-kafiri, an halicci zuciyar shi bisa sifar zuciyar kafiri, min al-qaswati wal jahli wa mahabbati al-fasadi. Yana da ke kasashiyar zuciya, ga kuma jahilci, ga kuma san banna, wa dararil ibadi, da cutar da bayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ya ce law adraka la arhaqa abawaihi tughyanan wa kufra, da a ce ya balaga to zai jefa iyayensa cikin kafirci da ainihin shishigi da wuce iyaka. Kaga ashe bai balaga ba, ce law adraka, kaga alamar cewa a lokacin bai kai wannan matsayi ba. To haka wannan shine abin da yake rajihi wajen bayanin shi wannan yaro, yaro ne kankani. Yace fa kana abawahu mu'minaini fa khashina, Sai muka ji tsoro. Wannan karashin maganar shi Khadir ne. Fakhashina, shi Khadir shi ne ke faɗar haka. Sai muka ji tsoron an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, ya jefa su cikin shishigi da kuma kafirci. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma, sai muka yi nufin ubangijinsu ya canza musu khairan minhu, wanda ya fi shi alkhairi, khairan minhu zakatan, wanda ya fi shi tsarkaka, wa aqrabu ruhma, kuma ya fi shi kusa da sada zumunci. Wannan abin shine abin da muka hango tare da wahayin da Ubangiji ya mana, inji Khadir. Shi yasa muka yi abin da muka yi. Lokaci yayi, dole mu dakata a nan. Abin da muka yi na daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.